I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar ta cin kofin zakaru, ko shakka babu, ya bayyana cewa
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. Barkanmu da wannan rana ta Talata, 16 ga watan Yuni shekara ta 2026 miladiya. Ana ci gaba da taka wasanni a gasar cin kofin duniya, muna nan muna ci gaba da ƙoƙari dangane da ganin mun kalli waɗannan wasanni tare da kawo maka bayanai ta hanyar da ya dace dangane da duk wani abu da ya shafi maganar gasar ta cin kofin duniya. Har ma da ba'asi da ya shafi maganar kasuwar musanyar 'yan wasa, duka za ka samu cikakken bayani a cikin wannan faifan bidiyo insha Allahu a wannan rana ta Talata ko shakka babu. Za mu dubi bayanai daga gasar cin kofin duniya, wasannin da aka murza: ƙasar Sifaniya ta tashi karawanta da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Cape Verde babu ƙwallo a raga, yayin da ƙasar Belgium da Masar suka tashi 1-1 ƙwarai da gaske. A wannan rana ta Talata akwai karawar ƙasar Faransa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Norway, ƙasar Iraki za ta murza leda da wato ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Norway, yayin da a gefe guda akwai wasan ƙasar Argentina da ƙasar Algeria a wato gasar ta cin kofin duniya a sanyin safiyar Laraba. Za mu dubi waɗannan bayanan gaba ɗaya. Kazalika akwai wasan ƙasar Austria ita ma da Japan ƙarfe 5 na asuba, wato ranar Laraba kenan, sanyin safiya, duk za mu dubi waɗannan bayanai ƙwarai da gaske. Daga nan sai mu tsunduma kasuwar musanyar 'yan wasa, sansanin Real Madrid inda ake bala'i a halin yanzu, ƙungiyar da ta riƙe wuta take ci gaba da cefano 'yan wasa babu dare babu rana a kasuwar musanyar 'yan wasa ko shakka babu. Za mu dubi bayanai a cikin sansanin ƙungiyar, shin wane ne hankalinsa ya koma kai a halin yanzu a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa? Za mu ji bayanai daga sansanin Manchester United, musamman a halin yanzu da tsohon mai horas da 'yan wasan ƙungiyar Ruben Amorim ya samu aikinsa na farko bayan barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Sansanin Arsenal akwai bayanai kan makomar mai horaswa Mikel Arteta tare da David Raya da Jurrien Timber. Akwai bayanai a cikin sansanin ƙungiyar kan yunƙurinta na cefano Morgan Rogers a wannan kasuwa. Kazalika akwai bayanai a sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, su ma shirye-shiryen Xabi Alonso na ganin cewar ya farfaɗo da ƙungiyar ta Chelsea a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa a ƙoƙarinsu na ganin sun inganta tawaga. Za ka ji duk waɗannan bayanan har ma da ƙarin bayani duka a cikin wannan faifan bidiyo insha Allahu, a ƙoƙarinmu na ganin mun sanar da kai ababen da suke faruwa a duniyar ƙwallon ƙafa ba sai ka nemi ƙarin bayani a ko'ina ba. Kasance tare da ni kawai, baka da wani sauran damuwa ko na minti guda. Kaga an taka wasanni a gasar cin kofin duniya, ƙasar Belgium sun tashi 1-1 da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Masar. A lokacin nan ko hankali na a tashi, in ka san yadda ciki na yake ciwo lokacin da ake buga wasan nan, ko na fara kallon wasan. Na ji zan rasu ne na haƙura kawai ɗan bala'in nan. Wallahi tallahi Allah dai ya rufe asiri kawai kai. Allah dai ya rufe asiri. Kazalika wasan da muka mai da hankali muka kalle shi da kyau shine karawar ƙasar Sifaniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar wato Cape Verde a gasar cin kofin duniya. An tashi 0-0 babu ƙwallo a raga. Ƙasar Sifaniya ya tabbata cewar a gasar cin kofin duniya guda biyar da suka gabata, huɗu daga cikinsu ba ta yi nasara a cikin waɗannan wasannin ba. Kaga shekara ta 2010 rashin nasara suka yi a wasansu na farko. Shekara ta 2014 shi ma rashin nasara suka yi a wasansu na farko. 2018 suka kunnen doki da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Portugal 3-3. 2022 nan ne suka samu nasarar casa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Costa Rica da ci 7-0. 2026, wannan shekaran kenan, sun tashi kunnen doki babu ƙwallo a raga karawarsu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Cape Verde a gasar cin kofin duniya ƙwarai da gaske. Wannan shine karo na farko da a wasan farkon ba cikin gasar cin kofin duniya huɗu da suka gabata ba su zira ƙwallaye a raga ba ko guda ɗaya, babu ƙwallo ko ɗaya a raga da suka zira a wannan kara. Kuma gashi sun mallaki ƙwallo kashi 74 a wannan wasan da suka fafata, yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Cape Verde laifi ɗaya kacal suka aikata wanda alƙalin wasa hura ya ce ga laifi na sun yi guda ɗaya cikin wannan wasa, wanda hakan ya kasance mafi ƙaranci da aka taɓa samu a wani wasanni tun kakar wasan ko ce tun gasar cin kofin duniya na shekarar 1966, kamar da alƙalmar ƙididdiga suka tabbatar. Na zauna ina kallon karawar ƙasar Sifaniya nan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Cape Verde. Na ce babu yadda za a yi, musamman mintuna 45 na biyu, babu yadda za a yi ƙasar Sifaniya zira ƙwallo a cikin wannan kara haka. Me za na gaya maka? Ƙasar Cape Verde sun zo da wani lissafi cikin wannan kara.
Wanda lissafi ne da kana buƙatar 'yan ƙwallo wanda za su buɗe maka filin, kuma kana buƙatar 'yan ƙwallon da za su yanka maka mutane. Ka gane, su dinga yin ɗauki ɗaiɗai suna ɓatar da jama'a a lokacin da ake taka wannan wasa. Dan ƙasar Cape Verde, idan ka lura lokacin da ake buga wannan karawa gaba ɗaya, ƙungiya ce wacce ta zo da wani salo. Idan har ƙasar Sifaniya ce ke da mallakin ƙwallo, suna bin su musu wannan pressing ɗin a turance, 'yan ƙwallo huɗu a baya, uku a tsakiyar fili da kuma uku a gaba. Haka suke raba kansu. A lokacin da ƙasar Sifaniya take da mallakin ƙwallo ta matso tsakiyar fili, suna koma salon mutum huɗu a baya, biyar a tsakiyar fili da ɗaya a gaban su. Kaga sun ƙara yawan jama'a tsakiyar filin a ƙoƙarin su na ganin kada a wuce su a tsakiyar filin. In kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Sifaniya ta tura ta kai matakin ɓangaren tsaron baya na ƙungiyar ta ƙasar Cape Verde, sai su yi ƙoƙarin amfani da mutum biyar a baya, huɗu a tsakiyar fili da kuma ɗaya a gaba. Wanda wannan lissafi ne na ganin sun kare mutuncin akwatin yadda na 18 ɗinsa kawai cikin kwanciyar hankali an wuce wajen. Billahi lazi, lissafin da suka zo da shi kenan. To shi yasa na gaya maka, kowane mai horaswa ne zai gaya maka, in ka tunkari irin waɗannan ƙungiyoyin, abin da kake buƙata shine ɗan ƙwallo wanda za su buɗe maka fili, kuma kana buƙatar ƴan ƙwallon da za su ɗauki ƙwallo su yanki mutum ɗaya biyu, su yi ƙoƙarin zira ƙwallo daga can nesa nesa. Ka gane? Ina jira a sanyo Yamal, ina jira a sanyo Yamal a cikin wannan karawa, sai can daga baya Luis de la Fuente ya ɗaga shi, dan shi ma de la Fuente ya gane ceto yake buƙata a wannan lokacin. Yace to shikenan, tunda baka da damar buga wasa 100% daga mintin farko, bari in saka ka daga yanzu in ga abin da zaka iya yi. Yamal da ya shigo ya ɗan kwatanta yin wasu abubuwa nan da can, amma ina, rabansa da ƙwallo tun watan Afrilu, tun 22 ga watan Afrilu, ana maganar kusan kwana 50 rabon Lamine Yamal da taka leda. To ta ina kake tsammanin daga dawowansa zai hau matakin taka rawar gani kai tsaye cikin kankanin lokaci? Ba zai yi ba. Ina kallon wasan da na yi tunanin ni ma yana shigowa kawai shikenan, amma da na yi tunani na ce amma fa rabon yaron nan da ƙwallo tun watan Afrilu, na ce a to gaskiya labarin sabo ne ma gaba ɗaya. Duk da yaron da ya shigo, kamar da na gaya maka, ya yi ƙoƙarin yin wasu abubuwa, ya ɗan yanki ɗaya biyu, ya yi ƙoƙari na ganin ya haɗa wasu damarmaki, na ga akwai dama mai kyau da ya haɗa, wanda ni Mikel Merino ne ko Ferran Torres ne ƙoƙarin zira ƙwallo a raga a cikin wasan. Nace to kaga aikin Lamine Yamal yanzu gashi mun shaida tabbas ɗan wasa ne shi wanda ya shigo cikin filin wasan. Amma daga farawansu wannan karawai kun fara da Gavi ɓangaren 'yan wasan gaba, kun saka wani shirme Ferran Torres, Mikel Oyarzabal shi ma in dai babu sai Yamal ɗin nan kame kame ne kawai shi ma, billahi lazi. Wallahi na ga maka ainihin kama kama ma kuwa ruɗunsa kawai yake bugawa, billahi lazi. Amma kaga wannan Ferran Torres ɗin, kai alhakin Allah, Ferran Torres ko Barcelona yanzu ba san sa suke ba, balle ƙasar Sifaniya, wallahi shirme ne. Allah shi a mataimaki ya fi kyau, ka gane ai, ya zama da cewa shi zai shigo daga benci ya tallafa ƙungiya ya fi kyau, amma a ce wai shi zai fara wasa a tawagar farko, a ba malam, an samu damuwa ai, an samu gagarumar damuwa in dai wai har shi ne zai fara murzali daga mintin farko a cikin tawagar ƙungiyar ka. Wasa na gaba yanzu ba kofin kuskure, kofin kuskuren guda ɗaya kenan ƙasar Sifaniya ta ɓalle kofin a wannan wasa da suka yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Cape Verde. Yanzu tana buƙatar nasarori a wasannin ta guda biyu da suka rage. Ba wani wasanni ba ne masu zafi, la'akari da jerin ƙungiyoyin da suke cikin wannan rukuni tare da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Sifaniya. Ka gane ai, inda ƙasar Saudi Arabia ne sai ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Uruguay, su ne ƙungiyoyi guda biyu kacal da ƙungiyar ta ƙasar Sifaniya za ta tunkara a wasannin da suka rage mata. Nasarori kawai suke buƙata a waɗannan wasannin. Kamar yadda mai horas da 'yan wasan ƙasar Argentina ya faɗa. Eh, menene sunan shi, Scaloni. Kamar yadda ya bayyana ce tabbas wasan farko wasa ne mai mahimmanci, amma kuma ba zai yanke hukunci kan makomarka a wannan gasa ba. Shine kawai bayanin. Ba zai taɓa yanke hukuncin kan makomarka a wannan gasa ba ko na minti guda. Dan haka kana buƙatar ka nutsu, ka mai da hankali. Shin menene kuskuren mu? Shin menene gyaran mu? Sai a duba a gani, sai a gyara, sai a ci gaba da tunkaran wasanni. Ƙasar Sifaniya ba ƙungiya ce wacce take da 'yan ƙwallo masu nagarta. A hankali a hankali gasar tana tafiya, suna iya hawa kan matakin taka rawar gani, sai kaga sun ba mara kunya ba tare da ɓata lokaci ma kuwa, ba tare da ɓata lokaci ma ko na minti guda na ga maka. To shine lissafin ƙasar Sifaniya a wannan kara. Tabbas kana iya cewar sun kwafsa ko ba zan ga laifin ka ba, saboda duk an fita ne ana tsammanin ya kamata su yi nasara a cikin wannan kara. Na ga wani ma yana bayanin cewar in dai a haka za su buga, gaskiya akwai damuwa, abin ba zai yiwu ba, sai sun gyara wasu kurakurai nan da can kafin abubuwan su tafi. Ai fara wasan farko ne, ka kwantar da hankalinka. Wasan farko ne, kwantar da hankalinka tukuna. Akwai sauran lali a cikin wannan gasa. Eh, in an gama rukunin ma sai an yi zagaye na 32, kuma kowa sai ya buga kafin a yi nazarin zagaye na 16, kafin wasan dab da na kusa da na ƙarshe, wasan kusa da na ƙarshe da ma wasan ƙarshen gaba ɗaya.
Wasanni ne ɗaiɗai har guda takwas. Yanzu ƙasar Sifaniya ta buga ɗaya daga cikin wasanninta da take da tabbacin buga aƙalla guda uku a wannan gasa na cin kofin duniya na shekara ta 2026. A ga yadda suka riƙe ƙwallo alajin Allah, ƙasar Cape ɗin nan neman ƙwallon suke ma ba sa ganin ta, kashi 74 faɗan bala'i. To Rodri, Pedri, Fabian Ruiz tsakanin mai ta ina zaka ga ball ɗin? A ina zaka ga ƙwallon ba? Haba Ogana na ɗin Rodri, na gaya maka Rodri kaɗai shi kaɗansa gayya ne, balle a ce kuma akwai su Pedri, ga Pedri a gefensa, balle a ce ga Fabian Ruiz, duka su uku a tsakiyar fili guda ɗaya. Kuma ka san ai sai dai ka sha wuya kawai, yayi ba ka ɗauki ƙwallo dai kai ƙoƙari kai zari tukanka ka tafi da ita kawai, shikenan yafi maka sauƙi. Amma wai ka taka tare da mutanen nan, kai, ba zai yiwu ba, ba iya yiwuwa. Na ga ma gaskiya baya yiwuwa. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance wa ƙasar Sifaniya a wannan gasa na cin kofin duniya, wanda gashi yanzu tabbas sun kammala wasansu na farko da ƙasar Cape Verde, babu wani zance na maganar nasara. Ƙasar Cape Verde ɗin sun cancanci a yaba musu ƙwarai da gaske da duk irin wahalar da suka sha a cikin wannan kara ba tare da an samu nasarar zira musu ƙwallo ko guda ɗaya a raga ba. Mintuna 45 farko mai tsaron ragansu Vozinha nan da ake ta zuga tabbas ya yi ƙoƙari gaskiya, ya tura ƙwallaye na ga kusan guda biyu zuwa uku da ya kamata a ci wannan duk an tsinto su a cikin ragarsa, amma dagewansa, jajircewansa da ya riƙe wuta da ya shine abin da ya tabbatar da cewar ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Sifaniya ba su samu nasarar zira ƙwallo ba a cikin wannan wasa. Ya yi ƙoƙari gaskiya, ba ƙaramin ƙoƙari ba, ya burge ni. Na ga wasu ƙungiyoyi ma sun fara magana ya kamata su ɗauko shi a matsayin mataimakin mai tsaro. Shekararsa 40 ne ba yanzu ba zai sai ɗai zai ɗauki shekararsa 40 ne. Da wannan sabbin tsarin da ƙungiyoyin nahiyar Turai suka samu a halin yanzu, ba wanda zai taɓa yadda ya ɗauka maka mutum shekararsa 40, sai dai yana cikin tashin hankali. To amma Vozinha tabbas ya yi ƙoƙari 100% wa ƙasar Cape Verde. A daidai lokacin da suka kammala wasansu na farko yana ta murna, har ya bayyana cewar maganar biza na shiga ƙasar Amurka ya tabbatar da cewar mahaifiyarsa bata samu daman kutsa zuwa ƙasar Amurka da kalle shi yana taka irin wannan rawa da yake takawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Cape Verde ba, kamar yadda ɗan wasan ya bayyana bayan ƙarƙare wannan kara. Tabbas ya cancanci yabo. Mahaifiyarsa tana gida tana kallon sa, ko ba komai zai kira ta a waya su tattauna ai cikin kwanciyar hankali. Kai, akwai wasanni a gaban mu, ƙasar Faransa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Senegal, akwai karawar ƙasar Argentina da Algeria, duka dai a gasar ta cin kofin duniya na shekara ta 2026. Ƙasar Faransa da misalin ƙarfe 8 kamar yadda na faɗa za ta tunkari ƙasar Senegal a gasar cin kofin duniya, yayin da ƙasar Iraq za ta ɓarje gumi da Norway da misalin ƙarfe 11 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chad. Waɗannan wasannin ranar Talata kenan. Sanyin safiyar Laraba ƙasar Argentina da misalin ƙarfe 2 na dare za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Algeria a gasar ta cin kofin duniya. Yayin da ƙasar Australia ko ce ƙasar Austria da misalin ƙarfe 5 na asuba su kuma za su ɓarje gumi ne da ƙasar Japan kamar yadda bayanai suka tabbatar. Yace to akwai ɗiban 'yan kallo kenan a wannan gasa na cin kofin duniya ƙwarai da gaske. Akwai ɗiban 'yan kallo, ina gama gaskiya za a taka wasanni. Ka san me abin da na fahimta shine ko suna lissafa wasanni ne a matakin da kowace ƙasa magoya bayan da za su iya kallon wasan su. Kaga kamar yanzu wannan wasan ƙasar Faransa ƙarfe 8 ne a ƙasar Faransa, shi ma za su iya kallon abin su. Kaga ƙasar Argentina 2 na dare lokaci ne da a Najeriya 2 na dare ne, amma su a wajen su da kudancin Amurka ne. Ya zo daidai da lokacin da magoya ba idan su biyu za su iya kallon wasan da ƙasar Argentina za ta murza. Kaga babu kuwa cikin lissafin ba kenan magoya bayan Lionel Messi da suke Najeriya. In ƙwarai ko da gaske babu ku, sai dai kuma wanda yake ƙasar Amurka to ko wanda yake ƙasar Argentina to kaga hankalinsa a kwance zai iya kallon wannan wasa ba tare da ya buga hankalinsa ba. Amma a wannan matakin bari mu faro daga wasannin wannan rana ta Talata a gasar ta cin kofin duniya. Ƙasar Faransa kamar da na gama ƙarfe 8 da ƙasar Senegal. Didier Deschamps mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Faransa, mai horaswa ne wanda yanzu haka duk duniya shine mutum guda ɗaya da ya taɓa lashe gasar a matsayinsa na mai horaswa, ya lashe gasar a matsayinsa na ɗan wasa, kuma har yanzu yake raye. Yake kaga ikon Allah. Wallahi na ga shi kaɗai ne yake da wannan damar da Allah ya bashi. Ya lashe ta a matsayin mai horaswa, ya lashe ta a matsayin mai ɗan wasa. Yawwa, duka a lokaci guda, kuma duk duniya yanzu shi kaɗai yake da rai a cikin wanda suka taɓa aikata haka. Yace gaskiya ne, ka samu damar ka kuma kana dama ta. Yanzu dama ce a gare shi wannan gasa na cin kofin duniya na ƙarshe a tarihinsa na horaswa. Na ganin ya kafa wani sabon tarihi. Dan tarihin samun nasarori a gasar cin kofin duniya nasarori 16 ne a duka wannan gasa.
To yanzu idan Deschamps ƙungiyarsa ta ƙasar Faransa ta samu nasarar lashe wasannin ta guda uku na rukuni, zai zama da cewar ya kafa sabon tarihi na samun nasarori fiye da kowa a gasar cin kofin duniya, inda zai kai nasarori 17 kenan. Yace to da irin 'yan wasan gaban da yake da shi, saboda Allah wannan tarihin bai kamata ya zama masa matsala ba. Billahi suna da ɗan ƙwallon da yanzu haka shi ke da mallakin Ballon d'Or a duniyar ƙwallon ƙafa, ɗan wasa Ousmane Dembele. Suna da Kylian Mbappe mai ƙwallaye 42 cikin wasanni 44 da ya murza wa Real Madrid kakan wasan da ta gabata. Suna da Michael Olise, ɗan wasan Bayern Munich da ya taka muhimmiyar rawa kakan wasan da ta kammala. Gasar Desire Doue, Rayan Cherki, Bradley Barcola, ɗan wasa Jean-Philippe Mateta da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Crystal Palace, dukansu mallakin ƙasar Faransa ne. Wannan ba na kira maka wanda zan iya tunawa ne kawai, ka gane ai. Akan su Ekitike ma suna can suna jinya ba a tafi. Ƙwarai kuwa, mana akwai 'yan bol a ƙasar Faransa. Akwai 'yan bol na ga maka. Har da wani yaro wannan a kilishin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Morocco, shi ma yana da kyau. Ba laifi, yana da mugun kyau na ga ma, kyau ba na wasa ba. To duk haka suke da 'yan bol da dama, musamman 'yan wasan gaba mayu wanda a ko da wani lokaci suna iya tara maka ruwa a cikin zuciyanka. Sosai ma kuwa. Ƙasar Senegal su kuma 'yan wasan su na baya su ne mayu. Dan a wasannin su bakwai da suka gabata, biyar daga ciki ba a zira musu ƙwallo a raga ko guda ɗaya ba. Yace to yanzu kan fa ƙarshe kwanan ku ya ƙare gaskiya. Ya yanzu duk wannan wasa biyar ɗin da ba zira muku ƙwallo ba, kuna iya biyan bashi a wannan karan da za ku yi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Faransa. Ni abin da ke damuna shine wallahi ƙungiyoyin mu na nahiyar Afirka, in ka dube su kamar yadda nake faɗa, sai ka ga tarihin su ba wani kyau yake da shi a gasar cin kofin duniya ba gaba ɗaya. Duk da zan iya tuna kamar shekara ta 2018 ne ƙasar Senegal ɗin ta taka wani rawa, ta yi dogon tafiya, ina ga har zuwa zagayen wasan dab da kusa da na ƙarshe, quarter final ne in ba kuskure nake ba, kafin a doke ta. Lokacin ba ni da lafiya, ina asibiti. Tunda aka doke Super Eagles ta Najeriya shikenan. Har sai da na kwanta asibiti lokacin tsabaragen raina ya lalace. Mun saka wasan a ranmu ne kamar ba gobe, billahi lazi ya abubuwa kuma suka taru suka yi yawa. To amma yanzu an riga an wuce wajen, ai muku na romu. An riga an wuce wajen, amma ni tun lokacin ba wata muhimmiyar rawa ma da zan iya tuna cewa gashi ƙasar Senegal ta taka a gasar cin kofin duniya. Amma su ne sutalallun zakaran gasar cin kofin nahiyar Afirka, tunda sun lashe kofin a filin wasa, an ba su kofin sun ɗaga, amma daga baya hukumar ƙwallon ƙafa ta nahiyar Afirka CAF ta ƙwace wannan kofi ta danƙa shi wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar wato Morocco kamar yadda ka sani. To ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Faransa, kamar yadda na gaya maka, 'yan wasan ta na gaba nan ne inda ƙarfin ta yake gaskiya. Dan ɓangaren tsaron baya su Ibrahima Konate ne da su Dayot Upamecano. Yawwa, kar maƙwabta su ji, kar mutanen mu su ji, wallahi Upamecano sai hankali fa ina gama. Wallahi wani wasan da suka buga na sada zumunta kafin wannan kara da za su yi ƙasar Senegal, kana ganin ƙwallo ta ƙwallo da aka buga ma shi kaɗai ta tsakanin ƙafafuwansa ya kwanta, ƙwallon ya wuce, aka fita kuma aka ci su. To irin abin da suke da shi kenan ɓangaren tsaron baya, amma 'yan wasan gaba kan akwai nagarta, suna da 'yan ƙwallon da ka iya sauya wasa a kowane minti guda. Mayu ne da su gabas da yamma kudu da arewa na ga maka. Babban mayan Kylian Mbappe, yanzu abin da Mbappe yake buƙata kawai ya kafa sabbin tarihi a gasar cin kofin duniya, wasu ƙwallaye ne da ba su da yawa. Yanzu haka a tarihin gasar cin kofin duniya guda biyu ne buga. Yana da ƙwallo 12 a wasa 14 da ya fafata. Ƙwallo huɗu kacal yake buƙata, kamar da na faɗa maka, ya zo kan gangan da tarihin Miroslav Klose na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Jamus. Yana buƙatar ƙwallo biyar ya kafa sabon tarihi a matsayin ɗan wasan da ya fi kowa zara ƙwallaye a tarihin gasar cin kofin duniya gaba ɗaya. Mbappe shi kaɗai ne ɗan ƙwallon da a duniya yanzu haka cikin shekaru 100 da suka gabata ya zira ƙwallaye guda uku a wasan ƙarshe na gasar cin kofin duniya. Hasali a wasan ƙarshe na gasar cin kofin duniya yanzu haka Mbappe ya fi kowa zira ƙwallaye a waɗannan wasannin ƙarshen da ya fafata. Su biyu ma ya buga, ya sha gaban su Zidane, su Edson Arantes do Nascimento, Pele kenan. Duk ya sha gaban su, duk uku uku suke da shi su Zidane. Shi yana da ƙwallo huɗu yanzu haka a wasan ƙarshe na gasar cin kofin duniya. In baka manta ba, 2018 ƙwallo ɗaya zira, 2022 kuma ya taɓa zare sau uku, ɗan bala'i maye kake ji. Dan Madrid sun ce shi ne matsalar su. Su ma duk da haka ya zira musu ƙwallo 42 cikin wasanni 44, kuma yanzu ƙwallo ɗaya tak take buƙata ya zo kan gangan da tarihin Olivier Giroud na yawan zira ƙwallaye a tarihin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Faransa gabaki ɗaya. Amma Madrid sun ce shi ne matsalar su, wannan gaba ko shi ne karɓa bai ci musu kofi kaza da kaza wa mutu ba da. To mutumin da yake da takalmin zinari na gasar cin kofin duniya, ya lashe gasar cin kofin duniya tun kafin ma idonsa ya buɗe ya zama wani kwaska, yana ganin shi wani shege ne, ya ci wasu ƙwallaye da yawa tun a lokacin.
Yake lashe gasar cin kofin duniya. Ai ba a faɗa da mai World Cup kun banda abin kuwa. Ba a faɗa da mai World Cup. In ka ce za ka yi faɗa da shi, kai za ka sha wuya. To gashi yanzu ku da kuke hayaniya. Mbappe ne damuwan ku, shi yake cutar ku kaza da kaza, ya sha bol 42. Ya karɓi takalmin zinarinsa ya ƙara gaba. Ya lashe gasar cin kofin duniya, kun zuba ido. Gashi yanzu yake zai taimaka. Bari mu gani. Ƙasar Senegal, wasa na farko da Mbappe zai fara gwada muku abin da za ku rasa idan ya tafi, kamar yadda Isa Muhammad na ƙasar Senegal ya faɗa ne. Yace ai da ba duk Mbappe ba, ruwa ma sai an tauna Madrid an basu. To kar ma a tauna, ku ci a haka ko ku sha a haka, sai ku gane da gaske Mbappe yana taimakon ku ne. Kai, wasannin da za a murza a sanyin safiyar Laraba. Ƙasar Argentina da misalin ƙarfe 2 za ta ɓarje gumi da ƙasar Algeria, yayin da akwai karawar ƙasar Austria ƙarfe 5 na asuba da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Japan. Ƙasar Argentina da Algeria sau ɗaya kacal suka taɓa tunkarar junansu a tarihi, sai a wannan karan. Yanzu ƙasar Argentina lissafin ta shine tana so ya zama cewar ta samu nasarar lashe gasar cin kofin duniya guda biyu a jere a tarihinta gaba ɗaya. Wanda hakan zai kasance ita ƙasar Argentina ta zama ƙungiya na uku a tarihi da ta samu nasarar lashe gasar cin kofin duniya guda biyu a jere. Kamar yadda 'yan Madrid suke faɗa, za su ce maka back to back. To abin da suke son yi kenan a halin yanzu. Ƙasar Italiya ne kawai da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Brazil suka taɓa kare kambunsu a tarihin gasar cin kofin duniya gaba ɗaya. Ƙasar Argentina yanzu haka tana kan ganiyarta, suna taka rawa, sun lashe rukunin wato wasannin neman tikitin shiga gasar cin kofin duniya na yankin kudancin Amurka gaba ɗaya. Bayan nan yanzu haka a wasannin su bakwai da suka gabata sun samu nasarori a cikin su duka tare da zira ƙwallo 21, kuma ƙwallo ɗaya kacal aka zira musu a waɗannan wasannin. Cewa gaskiya kuna kan ganiyan ku, ludayin ku yana kan daho, kuna ganin gaban ku, kuna kuma abin da kuke kuka ga dama ƙwarai da gaske. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Argentina za su tunkari ƙasar Algeria. Ƙasa ce ta Algeria wacce yanzu haka a matakin jadawalin da hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya take fidda na wata-wata, ƙasar ta Algeria tana mataki na 28. Algeria dai yanzu ta shirya tunkarar gasar cin kofin duniyar ta na bakwai ne a tarihi. Yanzu haka ba shine na biyar kai afuwan a tarihi. Kuma rabonsu da su murza leda a gasar cin kofin duniya tun shekara ta 2018. Aka ce wai nasara ɗaya kacal suke da shi. Wasanni da suka fafata, wasa uku ne kacal ba a zira musu ƙwallo ba a cikin wasa 13. Wala na gaya maka, in na kalli duk wani abu da ya shafi maganar ƙungiyar mu na ƙasar Afirka a gasar cin kofin duniya, abin sai bani dariya. Wai nasara ɗaya kake da shi a wasa 13. Wasa 13 nasara ɗaya, saboda Allah, a gasar cin kofin duniya. Kai. Allah ya sauke. Ina tunanin Najeriya ne aka bar mu a baya fa. Wallahi gaba ɗaya nahiyar Afirka ne mu Najeriya barin mu da aka yi a baya yayi yawa ne. Yayi yawa, duk yafi na waɗannan. Wallahi su akan wai ba bar su a baya ba ma sun dage kenan. Su ne suke kana ganin irin wahalar da suke sha. Yadda alƙalman ƙididdiga suke tarwatsa musu lissafi cikin kwanciyar hankali. To, ƙasar Algeria za ta tunkari ɗan wasa Lionel Messi. Wanda Lionel Messi yanzu haka ya shirya kafa sabon tarihi ne a gasar cin kofin duniya. Na babu wani ɗan ƙwallo da ya taɓa samun nasarar murza wasanni a gasar cin kofin duniya guda shida a tarihi. Ɗan wasa Cristiano Ronaldo yana iya bin sahunsa a ranar Laraba, amma Messi shine zai kasance mutum na farko da zai taɓa taka ƙasar gasar cin kofin duniya sau shida a tarihin duniyar ƙwallon ƙafa. Yana shirin murza leda a gasar cin kofin duniyarsa na wato shida a daidai wannan lokaci, wanda zai kasance wasansa na 200 ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar ina ƙasar Argentina, da kuma wasa na 27 a tarihinsa na murza leda a gasar cin kofin duniya gaba ɗaya. Lionel Scaloni mai horar da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Argentina ya tabbatar da cewa a duk lokutan da suke buƙatar Lionel Messi, Messi yana taka rawar gani wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Argentina, kuma yana tashi ya tsaya ya ba da dukkan gudunmawar da ake buƙata daga gare shi. Yace a wannan karan babu sauyi, Messi ya murmure, Messi ya shirya. Messi a shirye yake na ganin ya kare wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Argentina kambun a wannan wasa da za su murza da ƙungiyar ta ƙasar Argentina wato za ta yi da ƙasar wato Algeria a wannan gasa na cin kofin duniya. Nake gaskiya ne, abin da ya kamata kenan, ya shirya ya murmure da zai tunkari ƙasar Algeria a wannan gasa. Lionel Scaloni ya tabbatar da cewa suna da nasu ɗan takaitaccen gogewa daga yadda wasanni suka kasance a gasar cin kofin duniya na shekara ta 2022. Yace don haka za su yi ƙoƙari ne na ganin cewar ba su bi irin tsawon da suka bi ba a wancan karan na yin rashin nasara a wasan farko. Yace ya san muhimmancin wasan farko, Amma kuma sun sani tabbas wasa ne wanda ba zai taɓa yanke hukunci kan makomarsu a wannan gasa na cin kofin duniya ba, kamar yadda Lionel Scaloni ya tabbatar, mai horar da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Argentina. A san wancan karan ma da Saudi Arabia suka buga. Wata ƙungiyar Larabawa, yanzu ga su ga ƙungiyar Larabawan kuma duk ƙasar Algeria a wannan gasa na cin kofin duniya nake to. In ba ku ba a hankali ba a maimaita, amma ba za su yadda ba, da gaske ba za su yadda ba, za su yi ƙoƙari na ganin lallai lallai ba samu nasara a kansu ba wannan wasan, za su dage. Inda na ga ana ta zuga ƙasar Algeria, ana cewar sun yi ƙoƙari, sun yi kaza da suka yi. Harisa gasar cin kofin duniya ba zai taɓa baka ƙwarin gwiwa ba, ni shine damuwa na kawai. Sai ka dubi ƙungiyar kawai a gasar cin kofin duniya ka ga duk wake su kawai ake daga maka, duk sun wahala kawai sun sha duka ina gama. Sai dai Allah ya sauke. Shine kaɗai abin da za mu ci a halin yanzu dangane da tarihin jerin ƙungiyoyin ƙasar wato nahiyar Afirka a gasar cin kofin duniya a daidai wannan gabar. Kai mu dangana bayanai da muke ɗauke da su: birnin Madrid, sansanin Manchester United, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal tare da wato Chelsea da ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City a daidai wannan lokaci. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta tabbatar da cewar ta mallaki ɗan wasa Marc Cucurella daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Jim kaɗan bayan saka faifan bidiyon da ne a sanyin safiyar Litinin da ta gabata, Real Madrid ta tabbatar da cewar Marc Cucurella ɗan ƙwallon ta ne. Amma ni abin bai tashi damuna ba, ka gane? Sai da na ga wai a lissafin Madrid yanzu shine ɗan wasa Alvaro Carreras ya fita a lissafi gaba ɗaya. Musamman bayan zuwan ɗan wasa Marc Cucurella sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Nake Carreras sun haba, ai ni ina da kuɗi da ina da ƙungiya da zan je sai Carreras. Wallahi na ga maka zan siye shi. Saboda ɗan ƙwallo ne da zaka iya aiki da shi sosai ma kuwa. A 'yan wasannin da ya buga Madrid ba, ni na gamsu cewa akwai ɗan ƙwallo a wurin mai nagarta wanda zai iya buga maka ƙwallon zamani da kake buƙata. Duk yana da nasa irin naƙasin, yana da irin nasa koma bayan, kuma kowa yana da irin wannan a rayuwar duniya, duk haka muke. Ba shi yasa zaka ji Bature zai ce maka "You are not perfect." Ba wanda za a yi ce maka shi yana nan cikakke, ba shi da wani kuskure, a'a, haka muke dukanmu. Amma Carreras ɗan ball ne. Carreras kawai ɗan ball ne. Arbeloa kawai ya ɓata mar suna, tun da gashi mun samu rahoton da ya tabbatar da cewa Alvaro Arbeloa shi ne ya gaya wa Jose Mourinho tare da bashi mummunan rahoto akan ɗan wasa Alvaro Carreras, kawai shi ne. Amma Carreras ina ga maka ɗan ƙwallo ne wanda fa duk wanda ya san me ke tabbas zai aiki da shi. To amma ka san hidima ta kuɗi. Ganin sun cefano ɗan wasa Marc Cucurella yanzu wataƙila shine abin da ya sa suke son rabuwa da Carreras, saboda suna ganin akan Carreras ɗin za su samu kuɗaɗe masu nauyi yanzu haka, kamar yadda rahotanni suka bayyana. To kuɗaɗe masu nauyi ake magana, Madrid da kuɗi kuwa, musamman Florentino Perez na ruwansa. Ka je ya samu kuɗinsa kawai shine damuwarsa a halin yanzu. To zuwan Marc Cucurella sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ya tabbatar da cewar Barcelona za ta samu kuɗaɗen euro miliyan 1.35 saboda wannan yarjejeniya da aka kulla na tafiyar da ɗan wasa Marc Cucurella zuwa sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. A tsarin hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA shine duk ƙungiyar da ta ce fa ɗan wasa idan ya je mata, musamman akan kuɗaɗe masu nauyi, tabbas za a ɗauki wani kasafi na wannan kuɗin da aka cefanar da shi, kashi 5 na wannan kuɗin za a ɗauka kacal a kasafta shi wa jerin ƙungiyoyin da suka taimaki ɗan wasan a ƙoƙarin da yi na ganin ya taso ya kai matakin da yake a halin yanzu. To a wannan kasafin da za a yi, ka san ya buga La Masia ai Cucurella. To yanzu shi yasa za a ɗauki wannan kuɗi euro miliyan 1.5 a ba ƙungiyar da ɗigo uku da ɗigo 35 kafin a ba wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Yace da sai kuke ba kwaso a bar shi kawai. Yi shi kenan abin da ya kamata kenan. Dan ka san akwai magoya bayan ƙasar Sifaniya wanda suka je kallon karawar ƙasar Sifaniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Cape Verde ɗin nan, suna ta ihu Cucurella, suna ta bayani kaza da kaza, wa mutuwa da ka sa akwai wani lokaci da aka tambaye shi aka ce yayi aski ko kuma ya je Real Madrid, shi gwanda masa yayi aski ya fiye ma. To amma yanzu yana neman mafita wa kansa, ya ga madar tsuntsu ba dole ita tashi tafi ba. A to abu dan sauƙi cire wando ta ka, ni ba ni ganin laifinsu ba. Ka fito neman kuɗi ne. Ƙungiya ta zo ta maka tayi na kuɗaɗe, dole ka ajiye wani gaba ma da wani adawa a wani wuri, ka ɗauki kuɗaɗen ka kawai ka ƙara gaba, ya fi maka sauƙi. Shi ne ma rufin asirin ka gaba ɗaya na ga maka. Bayanan sun tabbatar da cewar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid halin yanzu sabon ɗan wasan nata Marc Cucurella bai ma gaya wa kowa a sansanin ƙasar Sifaniya cewar ya dangana Real Madrid ba. Kawai bayanan sun gani ne a shafukan sada zumunta cewar shi mallakin Madrid ne kawai, shi ke. Ba ma wani dogon zance, abin ya ba su mamaki. Na ce a wani abin dama cikin sirri ake yin sa ai. Ku ne ba ku sani ba.
Yanzu dai bayanan sun tabbatar da cewa ba fa Madrid sun gama bane, suna nan suna nazari, suna duba kasuwar musanyar 'yan wasa, suna ƙoƙarin lissafin su ga shin wane ne wannan ɗan ƙwallon na gaba da za su ci Kano, kuma wane ne wannan Galacticon da ya kamata su ƙara saya a halin yanzu domin ganin cewa sun ƙara ɗaga darajar tawagarsu a daidai wannan lokaci. Ka san Galactico ai, ɗan ƙwallo na musamman kenan, irin su matakin su Cristiano Ronaldo, su Gareth Bale, su ne shine zancen da ake wani ɗan ƙwallo ne ya shiga irin wannan tawaga na su Zinedine Zidane da Karim Benzema a sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Shine abin da suke nazarin kawo a halin yanzu kamar yadda bayanai suka tabbatar. Kaga wancan ɗan shirmen Enrique Riquelme, bayanai sun tabbatar da cewa wai shi a lissafinsa idan da an zaɓe shi a matsayin shugaban Real Madrid, da zai je ya kawo mai horaswa Mikel Arteta ne na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Yake to yanzu kai ban da abin ka ba, ɗan Madrid za su yi haƙuri su jira Arteta ya gama abin da zai yi ne? Tsakani da Allah ne, a Madrid ba wani haƙurin wai sai bayan shekara 5. Wallahi in a Madrid ne shekarun da ya Arsenal ya ƙare wa Annabi, wallahi da an kore. Allah yana annabi yana yin na biyu sau biyu za a ce kai wannan ba zai iya kai mu inda muke so ba, zo ka tafi. Wallahi za su kore shi. Madrid ne ba. To Madrid mai horaswa ya lashe gasar cin kofin La Liga sun kore shi. Ba zan taɓa manta wallahi tun da na karanta bayanin nan na ce to Madrid mun rabu da su, je su zaman kansu ma mai zaman kanmu. Maganar gaskiya. Wai sun kawo shi fa ya lashe gasar cin kofin La Liga, wai a'a gasar zakaru suke so ba ta La Liga ba. Ya tafi kawai. Del Bosque aka ce mar kawai kwashe kayanka ka je, mun gode, kawai ka je. Za mu nemo wanda zai lashe mana gasar zakaru. Kuma abin dariya shine tun daga wannan lokaci ba su lashe gasar cin kofin zakarun ba sai shekara ta 2014, kusan bayan shekara 8 da aka sallami Del Bosque. Na ga 2003 ne ko da huɗu aka sallame shi, ba su lashe gasar cin kofin zakarun ba shekara ta 2014. Madrid na haka suke. Yawwa, ba za su wani jira ka ba. Ba wani maganan wani salo, ba maganan wani dabaran wasa, salansu da dabaransu kawai shine nasara. Su abin da suka san imani da nasara wuce tunaninka, ba maganar ɗan kafa ko da minti guda, haka suke. Madrid kenan. To yi da Riquelme ya ce wai a daidai yake son kawowa kaza da kaza da kaza wa mutu jahabu daga baki na aikin banza. Yanzu ka riga mutu wajen Antonio Rudiger, ɗan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, wanda yake tunana ta aniyarsa na ganin ya aiki tare da Jose Mourinho. Ana sa ran cewar watakila a wannan rana ta Talata za a iya tabbatar da cewar ya sabunta kwantiraginsa a sansanin Real Madrid, zai ci gaba da taka musu wasa a kakan wasa mai zuwa kamar yadda waɗannan bayanai suka tabbatar. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Ɗan wasa Antonio Rudiger a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Kai mu dangana ƙasar Ingila a daidai wannan lokaci domin bayanai sansanin Manchester United, Arsenal kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Duk da na ga shugaban gaban Barcelona bana ya zo da bayanin cewar Barcelona shiru kwana biyu, da ce masa wallahi shirun da kaji shirun ne. Ka san mu ruwa ma ragewa ba ma ƙara, abin da yake akwai za mu ga maka shi. To shirun shiru ne, ba wani abu da yake motsi na ga maka, an tsaya cak an dai shiru tukuna, an tsaya cak ana nan ana nazari shin ta ina ne za ku. Duk da akwai rahotanni da suke alakanta Barcelona da ɗan wasa Eli Junior Kroupi na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bournemouth a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Mu dangana ƙasar Ingila. Ka san yanzu mai horaswa Ruben Amorim ya riga kulle yarjejeniya tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan, yana dab da karɓar aikin horas da wannan ƙungiya bayan yarjejeniya da ya ƙulla na kwantiragi zuwa shekara ta 2028 kuma ƙarin shekara guda. Ina ga Man U ba su taɓa sallaman mai horas ba da ya samu aiki cikin hanzari kamar Ruben Amorim ba. Kamar Ruben Amorim ba zai kasa ko oganmu da muka yi musu. Ɗan AC Milan ne shi. Yake masa Amorim zai lashe gasar cin kofin Serie A ta ƙasar Italiya. Yace min ƙarya ne, ba zai mayu ba. Shi ya ce min in dai har Amorim ba shekara ɗaya a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan, shekara kakan wasa ɗaya kawai idan yayi, ko a ina suka ƙare, zai ba ₦100,000 kyauta. Ai na yi rikotin nasa, wallahi yana da shi. Yace masa Allah kai mu ƙarshen kaka ta bana mai zuwa, shikenan. Yawwa, a zai shekara mana da Allah shekara in bai lashe musu gasar cin kofin Serie A ba dai zai mai da su gasar cin kofin zakaru kuma ka tsaya gani a wannan shirmin Serie A. Aka ce na ga maka ai me bambancin sa da gasar cin kofin League na ƙasar Portugal din ma. Ka san ya samu aikin Benfica ki karɓa, yace baya so. Sai AC Milan da suka zo kawai yace kawai mu je zuwa, ya karɓa aikin. To shi ne ya gaji ya riga gama da gasar cin kofin League na ƙasar Portugal, ya lame bai lashe ba aure, ya ci komi da komi. Lokaci ne da ya kamata ya je ya ƙara neman wani abu a wani wuri. To yanzu wannan tafiya da zai yi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan, bayanai sun tabbatar da cewar Man U.
Za ta samu damar da za ta ajiye kuɗaɗe asusunta daga wannan fan miliyan 15 da take lissafi sai ta biya Ruben Amorim da shi da mutanensa da suka bar Manchester United. Sai ta biya wannan kuɗin da aka gani, amma yanzu za ta samu kusan fan miliyan 9 daga cikin wannan kuɗaɗen da miliyan 15 ɗin da ta ware na sallamar mai horaswa Ruben Amorim, saboda ya samu wani sabon aiki a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan. Na ce to ai shikenan, ka ko ba komai kuma sun samu sauƙi. United ɗin bayanai sun tabbatar da cewa tana shirin yin tai domin mallakar ɗan wasa Matheus Fernandes, amma ba za ta bari a ba ta wahala ko a tilasta mata ta biya wani kuɗin da bata shirya biya ba kan lamarin ɗan wasan. Gani take farashinsa bai fi miliyan 50 ba. Abin da suke gani kenan. Na ce to ga ku gashi ku saya, amma dai kar ku manta kaya dai na West Ham ne. Farashin da suka bayar shine farashi. Duk wani surutu da za ku yi hayaniya ce. In ba ku biya kuɗin da suke so ku biya ba, ku riƙe kuɗin ku, su riƙe kayan su. Haka ake. Wallahi haka ake, musamman a wannan kasuwan abin da ake kenan ina ga maka. Yanzu gashi masu wayo sa Abubakar Musa Tottenham sun shiga yunƙuri na ganin sun mallaki ɗan wasa Sandro Tonali a wannan kasuwar ta musanyar 'yan wasa. A bana kaka mai zuwa ina ga dai zan iya goyon bayan Tottenham ɗin nan watakila. Ka gane, bari mu ga cefanen su. Ka san su rashin zuciyarsu yayi nisa, ya kai wani mataki, sun kura duk wani mataki na rashin zuciya, amma da irin sayayyan da suke kamar sun shirya tsaf domin ganin cewa sun ka ƙarshen duk wata hayaniya na maganar rashin ƙoƙari da ƙalubale da suke fuskanta da duk wani tashin hankali. Ka san wa Tonali kuwa? Kan bala'in na za su saye shi ka gani. Tonali shege ne. An ce wai da zabin yana buƙatar wani ɗan ƙwallo na musamman domin bunƙasa tsakiyar filin, ya kai tsakiyar filin su zuwa ga mataki na gaba. Sai Tonali ku gani. Tonali ƙwararren ɗan bol ne. Za ku ga abin da wallahi man rashin tunani wanda suke aiki abin da suke tunani ne ka. Duk irin waɗannan ƙwallo kamata a ci kuna ɗauka ba. Ah, amma shi kenan yanzu kan za mu jira mu gani. Kazalika a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, bayanai sun tabbatar da cewa ƙungiyar tana ci gaba da yunƙuri domin ganin cewa ta mallaki Morgan Rogers a wannan kasuwa. Ta shirya tsaf domin ganin cewa an kammala bayani kan Morgan Rogers a kwanaki masu zuwa, inda take ci gaba da tattauna da Aston Villa tare da ɓangaren wannan ɗan wasa domin ganin cewa komai ya kammala, ta mallaki Morgan Rogers a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Mikel Arteta shi ma an bayyana cewar Arsenal ɗin saura ƙiris da sabunta kwantiraginsa, tun da hankalinta ita Arsenal ɗin tare da Arteta ya karkata ne akan ci gaba da mamaye gasanni a wato ƙasar Sifaniya, a ƙasar Ingila kai afuwa, da ma nahiyar Turai gabaki ɗaya. Suna ƙoƙarin sabunta kwantiragin Jurrien Timber da shi da David Raya, wanda Ryan ana ganin shekaru 2 suka rage a kwantiraginsa yanzu, duk da hankalin ku a kwance ke, amma suna ƙoƙari na ganin sun sabunta kwantiraginsa. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea an bayyana cewa ta shirya tsaf domin ganin cewa ta goyi bayan mai horaswa Xabi Alonso fiye da masu horaswanta na baya. So take ta cefano ɗan wasan baya ƙari guda ɗaya wanda zai kasance shine za su dinga taka wasanni tare da ɗan wasa, menene sunan shi, Levi Colwill na ƙungiyar Chelsea. Suna buƙatar ƙarin ɗan wasan tsakiya da an bayyana sunan Adam Wharton da shi da Alex Scott na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AFC Bournemouth. Suna buƙatar ɗan wasan gaba ta ɓangaren hannun hagu. Yawa wanda shi ma suna so ya zo domin ganin cewa ya taka musu rawa, amma an bayyana cewa wannan ɗan ƙwallon na sirri ne, ba wanda ya san ko wane ne. Chelsea dai an bayyana cewa za ta yi aiki tuƙuru a wannan kasuwa domin bunƙasa tawagarta a wannan kasuwan, kamar da bayanai suka tabbatar. Ga City ma an bayyana cewa ta sabunta kwantiragin ɗan wasan ta na baya Josko Gvardiol a wannan kasuwa na musanyar ɗan wasa a ƙoƙarinta na ganin lissafi ya kai mata a matakin da take buƙata. Kai, a daidai wannan gabar na ka ƙarshen wannan faifan bidiyo, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko ina kake a faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai anjima.